Cikin manyan nan babu wanda ya dawo da rai sai ɗaɗɗaya. Yana tafiya ya zamanto yana cikin waɗanda Hamza ya kashe. Allah ya ƙara masa yarda. Bayan an kashe su, aka tara su, aka zuba su a rijiya, rijiyan Badar, wannan rijiya da take filin Badar. Da daddare sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho bakin rijiyan. Ya ahlal qalib, ya ku mutanen da ke cikin wannan rijiya, sai ya ƙirga su. Ya Utbatu bin Rabi'a, kaga aka fara da shi, shine Annabi ya fara kiran sunansa, saboda Allah ya nuna mar gaskiya kuma zuciyarsa ta karɓa, amma da yake taɓewa ya tabbata gare shi ya ƙi yadda. Annabi ya kira shi, ya Utbatu bin Rabi'a, ya Shaibata bin Rabi'a, ya Umayyata bin Khalaf, ya Aba Jahal bin Hisham, don duk an kashe su, an zuba su a wannan rijiyan. Fa'addada man kana minhum fil qalib, annabi ya dinga ƙirga manyan Qurayshawa waɗanda Allah ya karɓi rayukansu a yaƙin Badar, aka zuba a rijiya. Sai manzon Allah ya ce, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Ko yanzu kun samu abin da Allah ya muku alkawari ya tabbata gaskiya? Annabi yake tambayan su, ba yanzu kun mutu ba? Tunda kun mutu, shin kun tarar da gaskiya? Shine sai manzon Allah ya ce, fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. A ni kam na tarar da abin da Allah ya min alkawari ya tabbata gaskiya, saboda Allah ya yi ma annabi alkawari zai ba wa musulunci nasara, gashi kuma nasarar take ta samuwa har an kai yaƙi a tsakanin annabi da mutanen Makka, Allah ya ba wa musulmai nasara. To a musulmai kaga annabi cikin dare ya je wannan rijiyar yana wannan magana, da musulmai suka je suka taho, ya Rasulallah, atunadi qauman qad jayyafu? Ya Rasulallah, yanzu kana kiran mutanen da sun riga sun zama musa, wato sun rube, saboda ba wai a ranar da aka jefa su ba ne, ba wai a ranar da aka yi yaƙin ba kai, sun riga sun fara lalacewa. Annabi ya ce a je a jefa su a rijiyoyi. Wannan shi yake nuna cewa idan an gama yaƙi ba daidai ba ne a bar gawayyaki a fili, ko da gawar ta kafiri ce ya kamata a mata sutura, saboda mai kiwon lafiya. Kaga annabi ya san da wannan, ya san da wannan, saboda haka yasa manzon Allah ya ce a jijjefa su a rijiyoyi. Ana tambayan annabi, yanzu kana magana da matattu waɗanda sun riga sun rube? Sai manzon Allah ya ce, ma antum bi asma'a lima aqulu minhum, ku ba ku fi su jin maganar da nake yi a yanzu ba, ku da kuke da rai ba ku fi su jin maganar da nake yi a yanzu ba, walakin la yastati'una an yujibuni, sai dai ba za su iya ba da amsa ba, in ji annabi. To kar ka ɗauka duk wani matacce haka ne, ba haka ba ne. Wannan khususiyya ce ga manzon Allah. Kar ka ɗauka kowa ya mutu idan aka yi magana yana ji, a'a, wannan daraja ce ta manzon Allah. Allah ya keɓe annabi ya gaya, ya ba shi damar ya yi magana, Allah ya isar kunnuwar waɗannan matattun. Amma bayan sufa babu wani matacce da in ya mutu zai ji maganarka. Illa dai hadisin manzon Allah da ya nuna cewar idan an binne mamaci yana jin ƙarar takalma lokacin da jama'a ke komawa, iyaka abin da yake ji kenan, baya jin maganan mai rai. Don ka je kana magana makabarta da matacce kana aikin banza ne, wallahi bai san ka zo ba, bai ma san ka zo ba, kuma bai jin maganarka. To ai wannan shine sauƙin ma sauƙi gare shi. Yadda rigingimun nan suke da yawa a duniya, ka mutu kuma ana kai maka labari, ai baka huta ba. Ai kamata ya wanda ya mutu ya rabu da ku, ko kowa ya ji da kansa. Wannan yana Sahihu Fiqh Sira, hadisin 250. To wannan misali biyu ya kawo mana, misalai guda biyu game da shiryarwar Alƙur'ani, game da tasirin Alƙur'ani ga zuciyar ɗan adam. To amma akwai misali wanda ma ya fi dacewar a ce ya kawo, sai ya zama bai kawo shi ba. Shine misalin labarin Jubairu bin Mut'im an-Naufali. Jubairu bin Mut'im an-Naufali, ana ce masa an-Naufali saboda yana daga zuriyar An-Naufal, yaron Abdumanaf. Kaga kenan dan baffan manzon Allah ne. Sun haɗa dangantaka da annabi, amma ta kakansa na shida. Shi yasa ake ce masa Annaufali. Dan uwa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, shekhu Quraishin fi zamanihi. A zamaninsa lokacin yana da rai shine babban mutum a garin Makka, Jubair bin Mut'im. To.
To shine bayan ya musulunta, shi Allah ya nufe shi da musulunta, yake ba da labari, ya ce ya bar Makka ya zo Madina. Me ya kawo shi? Saboda a yi yarjejeniya da Annabi game da fansar waɗanda aka kama su suka zama fursunoni bayan an gama yaƙin Badar. Bayan an gama yaƙin Badar akwai manyan mutane waɗanda aka kama su a matsayin fursunonin yaƙi. To da yake shi ne babban mutum a garin Makka, Shaikhu Quraishin, daga cikin Quraishawa babu wani babban mutum kamar sa. Sai yana daga cikin waɗanda Quraishawa suka tada ya zo Madina ya samu Annabi a tattauna game da waɗannan fursunonin za a fanshe su. Wannan za ka gan shi a littafin Fathul Bari, mujallar na biyu, shafin 670. To shine sai ya kamo hanya daga Makka ya zo Madina. Ya ce ƙadimtu, abin da ya kawo ni Madina, wanda da kansa yake faɗa, fi fida'i usara Badirin, na taho ne saboda maganar fansar fursunoni da aka samu a yaƙin Badar. Mun zo za mu fanshe su, amma dole sai an zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da ya taho, fattaja'tu fil masjid ba'da al-asr, ya taho lokacin yamma ta yi, ya iso garin Madina bayan la'asar kafin magariba. Wa qad asabani al-kara, ya ce to na gaji, na gaji sosai. Saboda haka fanimtu, sai na shiga masallaci. Sai ya shigo masallaci sai ya kwanta, kuma kafiri ne a wannan lokaci. Yana kwanciya saboda gajiyar tafiya sai bacci ya ɗauke shi. Fattada'tu fil masjid ba'da al-asr, ya ce na shiga masallacin bayan an gama la'asar. Ya shiga masallacin saboda gajiya bacci ya ɗauke shi. Yana nan yana kwance, shine yake cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya qara'u fil maghrib, sai gashi lokacin sallar magariba yayi, wa huwa ya'umun nas, mutane sun shigo masallaci an yi sahu, shi kuma wannan kafiri yana can gefe yana ta bacci. Yana baccin nan ya ce sai ga Annabi ya ɗauko suratu Turi, ya ɗauko suratu Tur. Ya ce fa uqimatu salat, har an tsaye da sallah, fa qumtu faza'an liqira'ati rasulillah, babu abin da ya farkar da ni sai karatun manzon Allah. Annabi yana kaga karatun magarib ai da a bayyana ake. Annabi ya ɗauko suratu Tur, kawai sai ya firgita. Yana firgita ya ce sai na fita daga masallacin. Amma yana tashi ya ji Annabi ya ce wa tur wa kitabin mastur, kaga kina ɗauko suran daga farkonta. Fastama'tu qira'atahu, na ɗan zauna na saurari karatun, hatta kharajtu min almasjidi. To sai ya ga bari ya fita daga masallacin, saboda ai musulmai na ta shiga ana sahu, babu wanda ya ce kai tashi kai kai alwala, ba ruwan wani da wani. Kuma Allah shi yake kare mutum daga sharrin kowa. Saboda haka ba a damu da shi ba, shi kuma sai ya fita daga masallacin. Wa kana yawma izin awwala ma dakhala al-islam qalbi. To wannan ita ce kalmarsa da take da muhimmanci. Jubair bin Mut'im ya ce a ranan nan farkon hasken musulunci ya shiga zuciya na kenan, shine wannan sallar da manzon Allah yake na magariba. Ni na fita waje ina zaune amma ina jin karatun manzon Allah. Falamma balaga hadhihi al-aya, kuma sai yana ta sauraro ya ki tafiya saboda karatun yana ratsa shi. To ka san suratul Tur tana da wasu tambayoyin da babu irin su a cikin Alkur'ani. Sai aka zo waɗannan ayoyi daga aya ta 35, Annabi sai ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Dan tambayoyi ne Allah ya jera. Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, shin an halicce su ba daga komai ba ne? Am humul khaliquna, koko dai su suka yi kawunan su? Wannan tambaya ce ta Allah. Ya ce wannan tambayar Annabi yana karanta ta sai na ji zuciyata kamar za ta balle ta fito waje, zuciyan harbawa take saboda tambayar.
Bai taba jin irinta ba, kuma tambayar ba shi da amsarta. Ya tabbata wannan maganar ba ta Allah ba ce, ba ta ɗan adam ba ce, ta Allah ce. Ya ce ya tabbata, shi yasa ya ce ka da kalbi an ya tsira, zuciyata ta kusa wato ta balle ta fito waje. Kaga zuciyar tana harbawa bal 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 saboda wannan tambayar da Allah yi. Hadisin yana Sahih Bukhari, in ka dubi tafsirin Suratu Tur, hadisin 4854. Don haka al-Imam al-Khattabi, ba ma shi kadai ba, manyan masana hadisi waɗanda suke sharhin wannan hadisin, hadisin Jubair bin Mut'im, domin wannan karatun da kansa yake faɗa bayan ya musulunta, ya ce wannan wa kana yawma izin, a ranar da na ji karatun, awwala ma da khalal islamu kalbi, a ranan shine musulunci ya shiga zuciyata. Kaga kenan ya bar Madina ya dawo Makka, maganar kafirci babu ita a zuciyarsa, illa dai ya furta kalmar shahada ne lokaci bai yi ba. Amma shi da kansa ya san ya riga ya bar kafirci daga ranar da ya ji wannan sura annabi yana karatunta. Don haka in ka dubi sharhi kamar al-Imam al-Khattabi yana cewa yakunul ma'ana, abin da Allah yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in khalaqahum, shin su mutane an halicce su ne ba tare da an samu wanda ya yi su ba? Kaga in kai dan adam ne ka yi kanka tambaya, shin an halicce ka ne kuma babu mahaliccin? Haka kawai sai ka taho duniya, abin da ake ce ma coincidence, kwatsam kawai sai ga ka a duniya babu sababi, babu dalilin halittarka. Allah yake tambaya. Idan ko akwai dalilin halittarka, sai Allah ya ce fala budda lahu min khaliqin. Duk dan adam ya sani ba yanda za a yi kai tunanin babu wanda ya yi ka. Duk dan adam ya san akwai wanda ya yi shi, akwai wanda ya yi shi. Wa dhalika ma la yajuzu an yakuna li'anna ta'alluq al-khalqi bil khaliq min darurati al-amri. Kaga labudda kenan akwai wanda ya halicci dan adam, saboda ba yadda za a yi a samu halitta alhali babu wanda ya yi ta, ba zai taɓa yiwa ba. Duk inda ka ga halitta akwai mahaliccinta. Sai ce to wannan gefen kenan. Sai Allah ya ƙara tambaya, afahumul khaliqun, ko su suka yi kawunan su li anfusihim? Ka ba da amsar nan makanka, shin kai kai kanka? Kaga dai zaka ce a ba ni ba ne, saboda ai idan ka ce kai ka halicci kanka, to sai a tambaya daga me ka ɗiba ka haɗa da me aka samar da me, a ranar wace rana kai wannan gefen, wace rana kai wannan, baka da amsar su. Kaga kenan ya nuna cewar ba kai kai ba. Fa idza qad ankaru al ilaha al khaliqi wa lam yajuz an yuwahhidu an yujadu bila khaliqin khalaqahum. Idan mutanen Makka sun ƙi yarda da Allah, amma sun yarda akwai wanda ya yi su, to tunda akwai wanda ya yi su ba su yarda Allah ba ne, sai Allah ya ce to ko dai su suka yi kawunan su? Shi ne tambayan da Allah ya yi. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, shin an halicce su ne alhali babu mahalicci? Kaga kenan ba su yarda Allah shi yayi su ba. In ka ce Allah ba shi yayi ka ba, sai Allah ya ce to ko dai kai kai kanka. Kaga wannan tambayar ita ma babu amsa. Shi yasa ya ce afahumul khaliquna li anfusihim wa dhalika fil fasadi aksar, wanda lalacewar wannan yafi muni. Mafi sauƙi shine ma ka ce baka yarda da Allah ne ya halicce ka ba, amma dai akwai mahaliccin, akan mutum ya ce shi yayi kansa. Don in ka ce kai kai kanka, wannan magana ce ta mahaukaci, ba ma ta hankali ba. Bayanin al-Imam al-Khattabi shine sai ya ce wa fil batil ashaddu li anna ma la wujuda lahu kaifa yajuzu an yakuna mawsufan bil qudra. Wanda asalinka ba komai ba ne, da can babu kai, tunda da can babu kai, ya akai ka samu kudura, ka samu iko na halitta bare har kai kanka? Kaga don baka iya halitta sai da kudura. Yaushe ka samu kudura alhali asalinka ba komai ba ne? Wanda Allah yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Akwai an taba lokacin da dukkan mu ɗin nan babu ko ɗaya. In ka ɗauki shekara 100 da suka wuce, shekara 100 kadai a Najeriya gaba ɗayanta masu rai wallahi ba su ci a ƙirga ba. Duk mutanen da ka sani sun mutu, wasu ne Allah ya kawo. Kamar misali ka ɗauki shekaru 100 gaba, waɗanda za a samu da rai wallahi kaɗan ne.
Wasu ne daban Allah zai kawo. To lokacin da ba a yi kaɗin nan ba, ya aka yi ka samu ƙudura har da ka yi kanka? Shine tambayar Allah. Kaga kenan wanda ba a halicce shi ba, ba shi da iko bare har ya halicci kansa. Wannan yana cikin bayanin malamai da suka yi na sharhin wannan hadisin. Hadisin babu shakka gaskiya ne, yana Kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 834, kuma yana Fathul Bari, mujallar 8 shafin 603, sharhi da ya kawo na bayanin al-Imam al-Khattabi da wasu malaman sunna game da fassaran waɗannan ayoyi waɗanda suka zo a Suratul Tur, wanda Allah ya dinga jera tambayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa zukatanmu su samu tasiri game da Alƙur'ani, kuma Allah madaukake kyauta ƙarshen mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.